Ina wajen ba kama suna. Bari ba matsala, zan zo. Ka jira nan zo in same ka. Kin ji na ce ba kama suna ko? Bai kamata kowa ya ji sunanki ba. Bai kamata kuma kowa ya san inda nake ba saboda gudun attacking.
Attacking kuma? Sai ka ce bal? Ai ita ce ake fasin fasin da ita ai attacking saboda kada wani ya ƙwace ku.
Haka ne. Dole in faɗi haka. Saboda har yanzu baki shigo hannuna ba. Ba zan samu kwanciyar hankali har sai ranar da aka shafa fatiha.
Yanzu dai abin da nake gaya ma, Jalila da mahaifiyarta sun haɗe min kai. Sun huro min wuta sosai. Nema suke su kashe min aure na ma gabaki ɗaya ma. Kuma sannan zuwa na Kaduna nan na ga abin takaici da yawa. Abubuwan mahaifinmu da yawa fa an sa musu matakan tsaro. Ko ina an sa matakan tsaro a kansu.
To, kaga yanzu kenan na fahimta kai biyu biyu, shi ma dama abban ya riga ya juya maka baya.
Ana ce ma makaɗi ya faɗa ruwa kana cewa gangan ko ta jiƙe.
To ba da gangan ake kiɗa ba? Ai dole ai magana ta tunda an ce ita ce ainihin kayan aikin, kaga dole ai magana ba wannan ba. Yanzu menene matsaya?
To wace mafita? Kai zan tambaya mafita. Ni gaba ɗaya fa da ya gani nan a ruɗe fa nake fa. A ruɗe nake.
Kaga kai fa ka ba da duk wannan ƙofar saboda kai zargi rashin yadda dukka ka tattara su. Dole matarka ka bata ƙofar da za ta samu ta yi mugayen ƙawayen da za su ɗaura ta akan wannan mummunan hanyar da take kai.
Ok, haka ma za ka gaya mu? To na gode.
Au, baka yadda kai ne ka buɗe bangon da har ƙadangaren ya shigo ciki ba kenan. Hello? Allah da zamani. A gani nan zuwa yanzu nan. Gani nan zuwa.
Ah. Ok, to yayi na gane ke yanzu, na gane.
Allah sarki Aminu, kai haƙuri na dawo da kai ko?
Babu damuwa. Matsayinki ya wuce haka.
Ko da na kashe ɗan masu gida?
Hakan ma ba za ta faru ba da yardan Allah. Saboda ina miki kyakkyawan zato, na tabbatar ba mutum ba. Ko da ƙuda ban yi tsammanin za ki iya kashewa ba.
Ba wannan batun kafin a yi nisa abin da ya sa na dawo da kai. Irin wa'innan hotunan da ake yi ana sa a yanar gizo kafin a yi aure. Ba za mu yi shi ba. Ba na son dina, walima kawai za a yi.
Allahu Akbar. Gaskiyar magana na ji daɗi. Wannan kuma yana nuna min da cewa lallai kin sami tarbiyya a gida. Ni ma ra'ayina kenan. Saboda wancan abin da ake yi a nan ne ƙattun banza kawai za su kalle maka mata a arha ba tare da sun biya ko sisi ko.
Ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu san ina muka dosa.
Ban fahimce ka ba. Kana so ka ce min mun kauce wa tsari?
Kwarai kuwa Farawa, don duk wannan ɗan kauce-kaucen da kike yi da wannan zagaye-zagayen da kike yi ba zai fitar da mu ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu shiga daga ciki kafin lokacin sanyi ya yi.
Ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu komai zai tabbata.
Ni na fara gajiya da gafara sabon ga tsawo ba.
Ni yanzu idan Abba na sake tambaya na ma, ni ban ma san me zan ce mai ba.
Kawai ka ce masa lokaci muke jira. Insha Allah auren nan za a yi.
Jalila, Jalila, wai wannan wani irin wulakanci ne wai?
To a naka tunani da wauta irin naka, me ake nufi da wulakanci? Da ka same ni kan tsari, kai duk inda ka ga dama da ni ka juya na kamar waina. Ganin ka ci bilishi yasa yanzu ka tashi daga kaina ka koma kan iyayena. To wallahi ƙarya ka tashi ƙarya. Wallahi tallahi ba zan ɗauka ba. Uban kutu yayi kaɗan.
Ni ke ce makarici? To ki ƙara samun in kin isa.
An gaya maka ƙarya nake yi? Ƙarya nake yi? Ai tun da kai gigin gaya wa mahaifiyata magana. To wallahi tallahi bari in gaya maka, sai an gama bincike kawai zan mai da magana. Ai uba bai fi uwa ba.
Yanzu Jalila, akwai munanan maganganun da kika tanada don cimma mahaifina mutunci ashe.
Mutunci? Ina mutunci ga tsohon kwanon da ko ruwa bayi da iya kaiwa. Ai ni zan baka shawara, kawai ku bar shi a can ya ƙarasa kwanakin shi a can.
Amma ban taɓa sanin ke wuya bace. Ban taɓa sanin ke shashasha ba ke tusu su shakarya wawuya banza. Irin wayannan kalaman ke faɗa mu? Ina matsayin mijinki? Ok, yanzu na gane ki wace irin mutunci. Na riga na gane ki tas yanzu. Jalila! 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 Au. Dama da rashin mutunci kina nan kina ji na kina tsaye na ta kwala miki kina tun ɗazun kin yi banza da ni? To ke barin faɗa miki. Rashin mutuncin da kike min da cin mutunci da wulakanci da kike min a gidan nan ya ishe ni. Na faɗa miki. A. Ok, harara ma yake kenan. Kin ma mai da ni mahaukaci ina magana bara ma ki kowa har ki ma kula ni ba kenan ko? To wallahi baki isa ba. Wallahi zaman ki a gidan nan ya zo ƙarshe. Baki isa ba tunda nan ba gidanku ba ne. Ki tattara kayan ki tafi, na sake ki.
Yusuf, ka sake ni?
Na sake ki na ce tafi ki ban wuri ki haɗa kayan ki kama ki tafi gidanku. Baran yi zama da ke ba kuma. Rashin mutunci da wulakanci kullum na yau daban na gobe daban saboda tsabar rashin mutunci mara mutunci. Ki tafi gidanku, ki je can ki je ki ci gaba da ƙarashin rayuwarki a can, na gaji. Wai ba ya ki fito ba ne ko mai wuce yi gaba je ki. Je ki je ki je ki. Ka ganta kamar wata mumuna. Ta iya kwantar da kai tana yin simi-simi.
Wato ko abokina, na fuskance ka kana nufin cewa mun riga mun bar gini tun ran zane kenan ko?
A gaskiya ne wannan. A ta abin da na fahimta shine Faduwa har yanzu tana da kokonto a kanka. Saboda haka shi yasa da ka kwankwasa ƙofar ta ki buɗe maka.
Gaskiya ne. To yanzu me abin yi?
Abin yin guda ɗaya ne. Kurakurai kuke da shi sai ƙoƙarin gyara. Idan kuka gyara sai kun ɗau seti. Abin da nake nufi a nan shine kaga in kuka ɗau seti sai ku kabbara kabbara sai ku tada kamar sallah.
Abokina, kai fa tsohon duk wani sirri na mata ka riga ka sani, ba abin da za a gaya ma.
Eh wallahi, bari in ɗaga wayan. Hello? Matsala. Yanzu ya kake ganin?
Kawai kai ka riga kai ka saba da farko.
Assalamu alaikum. Ina za ki haka na ganki da jaka?
Gida za ni.
Gida kuma? Ki haƙuri mu koma dai daga ciki kuma me sai mai magana ciki.
Aminu, kai haƙuri, ba zan koma ba, ka san ba mu haka da kai. In ba zan koma gidan Yusuf ba tunda ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi yanzu Yusuf din yana ina?
Ban sani ba, ya fita.
Fadawa, burina in ganki a ɗakina a matsayin matata ta aure sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu me mafita?
Maza kenan. Idan kuna son mace, tamkar matafiyi ne a cikin sahara da ke neman ruwa. Ku yi ta nan da nan da ita, da zaran ta shigo cikin gida sai ta ga saɓanin haka.
Fadawa kenan. Yanzu kina nufin duk tsawon lokacin nan da muka kwashe muna soyayya da ke, kina nufin cewa ba fuskantar juna tsakanin ni da ke?
Abin da wasu ba su gane ba shine rayuwar aure daban, soyayya kuma daban. Da a ce rayuwa da kuke nuna mana, soyayyar da kuke nuna mana a waje, shi kuke nuna mana a cikin gidan aure, da ba za mu samu matsala.
Kar ki damu. Insha Allah za ki same ni mai juriya da haƙuri da kuma riƙon amana.
Allah ko?
In Allah ya so ya yarda.
To Allah ba mu sa'a mijin Fadwa.
Amin, amin. To.
Kai yanzu tsakaninka da Allah ba abun kunya ba ne da zaka iya wanko kafanka daga gidanku ka zo nan ka ce ka zo ka nemi Jalila ta bi ka ta koma gida? Eh? To in gaya maka, wallahi talla sai mun bi mata haƙƙin dukan da kai mata. Baka isa ba.
Don Allah da Annabi a yawo. Wannan abin da ya faru sharrin shaiɗan.
Ni za ka gaya wa shaidan? Bayan ga shaidanu na suna zagayen ka gaba ɗaya, suna kitsa maka zargin da kake aikatawa, saboda haka yanzu yanzu nan ka tashi ka bar gidan nan. Kana ji na?
Dan haka ba zai je ko ina ba. Ya tafi ina? Au, to ke kike da iko akan Jalila ko ko ni ko ko gidan nan? Har da zaki kore shi. Hakan ne. Ina ma Jalila take? Jalila! Jalila!
Na'am Daddy.
To. Kin san abin da ke so da ke? Maza ki tsince ya naki ya naki duk abin da kika san naki ne a cikin gidan nan. Ki tattara shi ki sa shi a jaka. Ki bi mijinki. Maza ki tattara ki bi shi. Ki ji abin da na gaya miki?
Na gode baba. Na gode, Allah saka ma da.
Amin amin.
Dadi, gaskiya kai haƙuri. Da na maka biyayya lokacin ina ƙarƙashin ikonka da kulawa da kuma zaɓinka. Amma yanzu ni bazawara ce, ni nake da ikon zaɓar ma kaina.
Wa alaikum salam. Kin ga, je ki abinci kawai. Fita man a ɗaki. Dukkan kulle-kulle da shirye-shiryen da kuke yi, ki je ku ci gaba da yi, ke da ita a kaina. Ni na zara hannuna. Wannan shi ne abin da na gaya.
Alhaji kai haƙuri. Ba ni da masaniya akan duk abin da Jalila ta shirya. Ni ma karan kaina da na ji wannan magana, sai da kaina ya sara.
Au, so so kike nema nawa ya fashe kenan dan kanki ya buga? Kin ga, ki fita nan a ɗaki. Ba na son ganin ki kusa da ni, ba na son jin dukkan abin da kike so ki faɗa min. Dan haka dan Allah, ki fita nan a ɗaki. Sai an jima.
Alhaji kai haƙuri. Don Allah kai haƙuri Alhaji.
Na ce ki tafi ko?
Yanzu abin da ya faru kenan.
Wallahi nake faɗa maka, hatta gidan da muke ciki ni da matata gabaki ɗaya sun ansa, kai ba abin da ya rage a hannun mahaifina, komai da ka sani sun raba shi da shi.
Hajiya! Hajiya!
Na'am. Lafiya?
Na Jamila.
Tana ciki tana bacci. Kuna ta ta ne?
A'a. Ƙyale ta kawai. Allah ya taimake ni. Yata tana da hankali. Kuma sannan ta farga.
Na menene Alhaji?
Je ki ki sha kullun ki. Je ki aikin ki.
Idan na fahimce ka Aminu, kamar kana cikin damuwa.
Haka ne. Kin san an ce duk abin da ya shafi hanci to dole idanu su zubar da hawaye. Wato abokina ne yake cikin matsala, yana cikin damuwa ƙwarai.
Allah ya kawo mafita.
Amin ya Allah. Insha Allah Allah zai kawo mana mafita. Ya na ga kin yi wani iri, ya kamata ki ɗan yi murmushi mana.
Yusuf, ka san me yasa na kira ka? So ina so in ji saki nawa kai mace ne.
Dawa an baba saki ɗaya ne.
Eh?
Ɗaya, saki ɗaya ne.
To cika mata biyunta. Na ce ka cika mata biyunta yanzu nan. Ai magana nake da kai. Kaga, ka cire Jalila daga cikin zuciyanka kwata-kwata. Kar ka ma sake tuna ta. Kar ka sake sa ta a cikin zuciyanka ko a rayuwanka a matsayin mata a gare ka. Don haka ƙwarya tana bin ƙwarya ne Yusuf. Yanzu ko ka zama mara. Shi yasa na kira ka. Don haka cika mata biyunta ko cika tafi.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri baba. Ka yi haƙuri dan Allah, kuskure da na san na riga na yi shi. Amma insha Allah ba zan ƙara maimaita wani abu makamancin irin wannan.
Wannan kuma kai ta shafa.
Ba zan iya ƙarasa mata wayannan saki guda biyu ba, saboda in na ƙarasa mata sakin nan guda biyu fushin Ubangiji wa da bisa same ni ba ƙarami ba ne.
Dadi, ba za a yi haka ba. Dadi, ka dubi halin da Yusuf ke ciki. Wallahi yana buƙatar taimakon mu. Yusuf ya shiga tsaka mai wuya.
Kada ban baki. Babu ki, babu shi, ba kare bin damu. Ni dai na kulla ko? To na kwanci shi. Ehe.
Dan Allah da Allah da Allah. Jalila. Hajiya. Da Allah. Allah. Da Allah da Allah ku yi haƙuri Jalila.
Kai. Ka ba ta kadinta, ka wuce ka tafi. Ka shiga mata ka wuce.
Abokina, ai shawaran da ka bani gaskiya ta yi man amfani matuƙar gaske. Ai yanzu duk inda za ka bi ko kafa ta kafanka bamfa to bamfa zan dinga bin ka. Duk inda ka kutsa kai kawai kawai ni ma area ganni kawai na danno.
Wallahi saboda Aminu, magana nake ma fa. Ko dai ka tuna tsohuwa I love you ka ne?
Eh, ka san babu yadda za a yi. Amma ba wannan ba ne ke damu. Wallahi matsalar akan Yusuf. Kaga, wannan matsalar fa babban matsala ce. Abu ne da ya kamata a ce kai kanka ka manta abin da ya faru, mun tunkare ta gabaki ɗayan mu.
Oh, shikenan. Yanzu me kake so a yi?
Yawwa, yanzu na ji magana. Ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne mai ƙoƙarin ceto shi daga cikin wannan matsalar da yake ciki. Kaga ga matsalar babansa, an yi prison accounts ɗin mahaifin da shi kanshi nashi yanzu, ga kuma matsalar matar shi. Wallahi da wanne zai ji? Abin tausayi ne gaskiya.
To, dan haka ne insha Allah zan yi ƙoƙari mu haɗa ƙarfi da ƙarfi saboda mu samu a taimake shi.
To alhamdulillah, haka ake so. Shi yasa ake son dama mutum musulmi in an mashi abu an ci dama ya rama daidai abin da aka mashi ko ya haƙura, amma haƙurin da ya fi.
Shi yana da problem wallahi.
Eh, haƙuri ake, ai duniyar dama haka abubuwa suke kasance.
A zatona ya kira ni ne mutumin nan domin ya ji me yake faruwa, ya sasanta mu tsakanina da Jalila. Ashe mutumin nan kira na yi domin ya ƙarasa tsinke ragowar igiyar da ta rage na tsakanin aure ni da Jalila. Ba irin cin mutuncin da mutumin nan bai yi ba. Wallahi tallahi ita da kanta sai da ta fara tausaya mu. Saboda hankalinta ya tashi da ta ga irin wulakancin da ake mu, sai da ta ce ta janye duk wani ƙudurinta na ita za ta biyo ni kawai. Ashe gunda da Allah ya sa haka ya faru. Dama ashe ba dan Allah suka aura min ita ba, ban sani ba. Dan mahaifina ne suka aura min ita dama.
A ka san abun da sauƙi tunda ka fahimci cewa ita tana son ka. Su ne dai iyayen ba son ka. Kaga ko in dai haka ne abun ai da sauƙi.
Ina abun sauƙi a ciki? Mutumin da aka makoran kare, har kana tunanin akwai wani abun sauƙi a cikin wannan lamarin? Ita fa ina gaya ma fa ta tausaya min fa da kanta fa ita.
Kar ka yi jayayya. Da ba ka ce ta yi yunƙurin biyo ka ba?
Ƙwarai kuwa.
To, kamar yadda suka yi ƙoƙarin cusa mata sanka, mu ma haka za mu yi ƙoƙari mu cusa ma iyayenta ƙaunarka. Saboda haka in sun san wata ba su san wata ba ai. Ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake. Kaga kawai yanzu abin da za ka yi, kai dai ka ci gaba da janyo ra'ayin Jalila. Mu kuma za mu yi ƙoƙari dukkan mana sauran aikin.
Ai kana yin abin ne.
Mama na lafiya dai ko?
Daji daman na zo in baka haƙuri ne akan maganganun da na gaya maka a baya. Kai haƙuri ka yafe min.
Amma na ai ba laifi kika yi ba. Hasalan ma abin da kika faɗa gaskiya ne. Musulunci ya yarda da wannan tsarin da kika faɗa. Kuma na gamsu, na wadatu. Kin yi min biyayya tsawon lokaci. Kina min biyayya. Kuma tabbas na yarda. Kin so abin da ni nake so. Ba tare da kina so ba. Kika bi umarni na kika aure shi. Don haka in dai wannan ne, mama na, ni ba ki da matsala a wurina. Na yafe maki. Ba wai kuskure kika yi ba. Kin ji ko?
Sannan kuma daɗi ina neman alfarma ta biyu.
Na mene kuma mama na? Shi ma.
Yan zan kira su duniya.
Daddy, dan Allah ka yafe ma Yusuf. Ka kuma taimaka mishi dan Allah, Daddy. Sannan ina son in koma gidan shi.
Kika ce mene? To ai wannan shine ihu bayan hari. In ji Bahaushe, ko kuma suka ce ta baya ta rago. Ke baki so shi ba a lokacin da yake da amfani, sai a yanzu da ya zama tsumma makunshin cuta, sannan za ki kana ki koma gidan shi. Bayan lokacin da yake da amfanin baki zauna da shi ba. Kin ga in dai wannan ne, kar in sake ji. Kin ji abin da na gaya miki? Tashi ki bani. Ba na son jin wannan magana.
Me ya faru? Lafiya?
Mummy, wallahi tausayin Yusuf nake ji. Mummy, na yi nadaman abin da na aikata.
Jalila, ba tausayi ba. Komai da zaki ji mai Yusuf. Kawai haƙuri zaki saboda Alhaji ba zai barki ki koma gidan nan ba. Duk abin da zaki.
Mummy, ni dai dan Allah ki sa baki. Mummy, kuma Daddy magana dan Allah.
Ni wa? Ki rufa min asiri. Kina ji na? Na riga na wuce wannan maganan ai. Ba ni a ciki. Haƙuri zaki. Ni abin da zan gaya miki kenan. In zaki je ki yi haƙuri, ki je ki yi haƙuri. Amma ba zan yi sa baki a cikin wannan maganar ba.
Mummy, kin fi kowa sanin halin shi, ban kika yi magana zai ji, amma kuma kin ake mishi ba.
Bari in yi waya. Hello? Da ƙarfin ya aka yi?
Ye. Ka ga ni ma wurin kira ta in ji halin da yake ciki. Hello? Abokina yana zuwa nan. One minute. I'll come. Hello? Nda.
Sorry ba. Sorry da Allah.
Assalamu alaikum.
Yi haƙuri Malam Yusuf, mun tafi barka muna ta waya ko?
Ba damuwa.
Ya dai?
Wallahi Jalila ce take kira ni.
Sai baka ɗauka ba kai da baka da tabbas.
Ina na ɗauki wannan.
Ɗauka da Allah.
Yaran tana ɗaya.
Yawwa, to ɗauka.
Ban ɗauka in ce mata.
Me za ta ce ne?
Hello Jalila.
Hello Yusuf.
Ki yi magana, ina jin ki.
Na ji Yusuf, kai haƙuri. Kai haƙuri Yusuf, na yadda zan dawo gidanka.
Jalila, za ki zama da ni? Kin san yanzu ba ni da komai. Ba ni da kuɗi, ba ni kuma da ƙarfin da zan iya miki wasu hidima inda na saba miki na rayuwarki.
Zan zauna da kai ko ma ta yaya ne. Wallahi Yusuf, ban taɓa sanin na fara son ka ba sai yanzu da na ganka a cikin wani hali.
Zan yi mamakin fitowar irin waɗannan kalaman daga bakin ki, Jalila. Kin yadda kin amince za ki zauna da ni?
Eh, zan zo in zauna da kai, musamman idan na san akwai gudumawa da zan baka. Komai ya wuce. Zan dawo.
Shikenan Jalila, na gode.
To shi kenan, sai na dawo.
Ya ake ciki?
Wallahi Jalila ce. Jalila ce ta kira ta ce ta yarda ta amince kuma tana so na har yanzu za ta ci gaba da zama da ni.
A to ai alhamdulillah, za a saki sabon biki ke. Angonaye uku, amare uku. Kuma za mu zauna gida ɗaya. Mun tattauna ma da alhajinmu akan matsala, ya ba mu gidan da za mu zauna, amma an yi fenti. Yusuf ɗaya, Aminu ɗaya, kafin kuma mu ga abin da Allah zai yi.
Kafin na yi godiya ya zama dole na yi ƙalubalanci kaina akan irin rayuwar da na yi da abokanaina kafin faruwar wannan lokacin.
Ba sai ka faɗi komai ba, malam. Kawai abin da ya kamata gobe dai za mu shirya dole mu je Kaduna.
Kaga ta Aminu da ya fi kusa da ni. Wallahi ba abin da na tsinana mai a duk irin damar da na samu a rayuwata.
To yanzu dai ba wannan ba ma dai, ya kamata mu tashi mu tafi. Alhaji, kamar yadda kake ganin mun zo gurinka, gwiwoyin mu a ƙasa, mun zo ne akan maganar Jalila ne, saboda an samu fita.
Kai da harkata da Allah. Mutumin da dama take a hannunsa har yi sake daman ta kucce masa, wace mafita kake da shi? Ni za a gaya maka kana da wata mafita?
Baba, sai nake ganin da za a ba su dama da an kyauta. Tun da kaga tsakanin shi da ita suna ƙaunar junansu.
Hajiya! Hajiya! Ki fito min ke da Jalila. Ku fito tare da ita.
Eh Daddy, a da na yafe, amma yanzu ina neman yafiyanka da ni da mijina. Don Allah ka bar mu mu ci gaba da rayuwa tare da shi.
Wannan shine ra'ayinki? Yanzu kina da sha'awar ki ci gaba da zama ko da babu ci, babu sha cikin wahala, ko da babu wurin zama? In kuwa haka ne, ina da sharaɗi. Sharaɗin da nake da shi, ki sani, daga yau kin ga faɗa ya ƙare, kawo min ƙara ya ƙare, yin yaji ya ƙare. Don haka ki sani daga yau babu wata lalura taki ko ta zahiri ko ta baɗini da za ki tunkare ni da shi. Kuma ƙwandalata, ƙwandalana ba zai yi amfani a gare ki ba, ko da ko ba ki da lafiya akan harkan asibiti. Rashin ci ko rashin sha, kar ki tunkare ni ko gidana da wata matsala na ta. Kin yarda da wannan?
Na amince Daddy. Idan har ya yarda zai canza halin shi na zargi, zai kuma riƙe ni amana. Na yarda zan bi shi.
Dakata. Kai ma ina da sharuɗa da zan gindaya maka wanda nake so mu iyaka tsakanin ni da kai akan wannan al'amuran. Kai min shiru, ka jira abin da zan faɗa kai ma. Ka gane ko? Hello? Amin wa alaikum salam. Eh? Eh?
Allah ya yi ikonsa. Allah da iko yake.
Alhaji, me ya faru? Lafiya?
Tabbas Jalila. Mun haɗa auren ku ne akan son zuciyarmu da shirya ma kanmu dabara, wanda hikima da dabara duka na Allah ne. Allah ya nuna mana iyakanmu. Allah ya sauka da ishara a kaina. Na aure da ke ne ba don komai ba saboda mahaifin yaron nan jami'in kwastam ne. Don in inganta kasuwanci na da dukkan abin da nake so da shi in shigo da shi cikin ƙasar nan, in shigo da shi kai na tsaye ba tare da na samu tsaiko ko kuma wata matsala akan kasuwanci na ba. Da biyan buƙatan kaina na haɗa auren nan. Yau gashi mahaifin shi ya rasu, ba shi a raye, ba shi da sauran wani abin da zai yi min a cikin harka ta duniya. Ja kayana an kama su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina hikimar take? Ina dabara yake? Ina waye? Allah ya bar mu da kanmu kuma ya bar ni da kaina.
Ba ta da Aminu baki sani ba, ai baban matan shi ya kai su Dubai sun tafi wani. Dubai ai.
Shi ma sallama?
Ki ƙyale ya zai da ya same mu a nan. Muna nan da ya same mu.